To fa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sauraro, ka ci gaba da bibiyar maganin muna ɗora muku bidiyon sheri na gidan na manyan mata da kuma gidan sarauta da Labarina. Sai dai mun zo muku da sheri na Labarina. Ya ce Dr. Asiya farin ciki ya ishe ta ganin cewa mahaifiyar Maryam a yanzu Ubangiji ya ɗauke ta. Sai dai Dr. Asiya ta ce daman can tun da ta zo gidan nan ta sa mata ƙaya, ganin cewa ko da yaushe duk wani motsinta tana lissafawa. Amma yanzu tun da Ubangiji ya karɓi abinsa, saura Maryam. Ita kuma yanzu mai Alamin Mai Nasara ya nemi shawarar Dr. Asiya ya za a iya sake matan nan tashi da ya fi ƙauna fa. Sai dai wasu suna cewa namiji fa ba ɗan goyo ba ne ba, duk halaccin nan da Maryam ta yi wa Alamin Mai Nasara. Tunda yanzu ya samu Dr. Asiya har fa ya manta fa da wannan rayuwar da suka yi. Ita dai Maryam dai mace ce dai tunda ta riƙe Alamin Mai Nasara tun yana fakirinsa. Daman lokacin da ya zo neman auren ta ma a lallace, ba shi da ko sisi ma, ƙarshe ma gidan da suke ciki ma haya ma suka kama. Sai dai arziki na Ubangiji ne, Ubangiji ya azurta shi da arziki mai amfani. Ganin cewa Allah ya buɗa masa kasuwancinsa har ma ya shigo cikin daula. Amma a yanzu Alamin Mai Nasara fa ya manta abin da Maryam fa ta mai. Sai dai ya zo gun Dr. Asiya sun zauna ganin cewa yanzu ya za a yi ya saki wannan matar tashi da ya fi ƙauna, Maryam. Sai dai Alamin Mai Nasara ya ce a yanzu zai saki Maryam kawai saki biyu. Amma ya ce idan ya sake ta yanzu ya za ta yi Dr. Asiya? Sai dai Dr. Asiya farin ciki ya ishe ta har cewa ta yi ta haɗa musu birthday ganin cewa ranar da Maryam za ta bar gidan nan. Ta ce kuma daman ita ma ta gaji da Maryam, kawai dai tana son Alamin zuciya ɗaya. Kuma yanzu za ta kula da shi in Allah ya yarda. Sai dai Dr. Asiya ta ce ba ruwanta, a yanzu za su samu zuri'a ɗaya ba. Ya ce in suka samu zuri'a za ta sa ɗanta, sunan ɗanta na farko za ta sa masa Alamin Mai Nasara. Idan kuma ta haifi mace za ta sa mata sunan Maryam. Ganin cewa a yanzu Ubangiji ya sa Maryam ta riga ta bar gidan Alamin Mai Nasara. Sai dai Dr. Asiya ta ce gaskiya Maryam ta yi matuƙar tunani mara kyau. Ganin cewa yawa zai shiga wannan daular ya bari ya fito. Kuma baya zuwa wajen malamai ganin sai a asirce mijinta. Ita ce to muddin ita Alamin Mai Nasara ta riga ta mallake shi. Kuma daga ita babu wata mace da zai ƙara aura. To mai saurare, ka san dai shi namiji ba ɗan goyo ba ne ba. Wasu kuma sun ce namiji ɗan goyo ne. Amma mai sauraro, ina so mu haɗu a comment section. Amma dan Allah idan wannan ne kasance shigowarka na farko, dan Allah ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Sai dai mai sauraro, ka ci gaba da bibiyan maganin muna ɗora muku sababbin shiri na gidan na manyan mata da Labari Na da gidan sarauta. Amma dai a yanzu fim ya zo ƙarshe ganin cewa Alamin ya saki matar da ya fi ƙauna